A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Masu kallo na, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Haruna Muhammad Salisu, ni ne mawallafin jaridar Wikki Times a Najeriya. Kamar yadda masu bibiyan al'amuran yau da kullum suke kallo a Najeriya, akwai labari da yake trending game da shugaban ƙungiyar Izala, Sheikh Bala Lau, wanda abokin aiki Ɗan Bello ya yi, ina ji 'yan kwanaki kaɗan da suka gabata. So akwai cece-kuce da yawa da suka yi ta faruwa bayan Ɗan Bello ya saki bidiyo ɗin shi. Mutane da yawa sun yi ta sharhi iri-iri, masu zagi sun yi ta zagi, masu ashar sun yi ta ashar kala-kala, duk babu abin da ba mu ji ba. So zan yi wani abu da ban saba yi ba a aikina na jarida. Ban taɓa yin abin da zan yi yau ba, amma zan yi shi saboda masu kallo na su fahimci menene ya sa na yi wannan abun. Da farko dai, duk musulmi ya yarda da Alƙur'ani, ita ce littafin da take guiding ɗinmu a matsayinmu na musulmai. Kuma wannan littafi ne na Allah, izu 60, kowa ya yarda da ita, kalman Allah ne. Wataƙila idan na yi rantsuwa da Ƙur'ani, mutane za su yarda da abin da zan faɗa, tunda mun shiga wani zamani na ba za a yi maka adalci a fahimci yaya kake aikinka ba, ina ka fito, me ka dogara da shi. Kowa in ya tashi, sensation ɗin shi yake driving ɗin shi ya yi abin da yake son ya yi. So ni zan yi rantsuwa da Ƙur'ani akan abubuwan da zan faɗa a yanzu, kuma ina ƙalubalantar duk wanda zai kalle ni. Babi na adalci shine idan na yi rantsuwa akan abin da na faɗa, in ƙarya ne, kai ka fito ka dafe Ƙur'ani kamar yadda zan yi yanzu, kai ka rantse abin da na faɗa ba haka ba ne, ƙarya na yi. Sheikh Bala Lau yana da kamfanoni masu yawa, kuma yana karɓan kwangiloli daga gun gwamnati. Wannan maganan haka take, babu gudu babu ja da baya. Amma zan ba da misalai ne guda uku kacal. Akwai kamfanin Sheikh Bala Lau mai suna Al-Ahli Security Guards Limited. A zamanin gwamnatin Buhari an ba ma wannan kamfani kwangila na sama da miliyan 400. Na rantse da wannan Kur'anin, wallahi tallahi an yi haka kuma an bashi wannan kwangila. In abin da nake faɗa ƙarya ne, ina roƙon Allah, wallahi azim wannan Kur'anin ya ci ni. Ɗaya kenan. Na biyu, ranar 15 ga watan Satumba shekara ta 2001, an biya the same company makudan kuɗaɗe saboda kwangila da aka bata a jihar Adamawa. Na biyu, ko in ce na uku, ranar 1 ga watan Disamba an biya the same company makudan kuɗaɗe running into millions of naira. Ba zan ba ambaci su nawa aka biya wannan kamfani ba, amma mai jina, in ƙarya nake ya fito ya ƙaryata ya rantse. Kuma ni na rantse da Allah da wanda raina yake hannun shi, an yi haka, kuma kamfanin Bala Lau ne. Na abu na gaba shine, Bala Lau a matsayin shi na ɗan Najeriya ya yi laifi idan ya karɓi kwangila a bisa dokokin Najeriya? Ko kaɗan bai yi laifi ba. Idan ya nemi a bashi contract aka bashi a gwamnatance, ya yi laifi? Bai yi laifi ba a dokar Najeriya. Amma moral argument da muke making shine, babu yadda za a yi kana malami a baka kwangila, gwamnati ta baka kwangila, kuma gobe ka kalli gwamnatin nan da ido ka ce mata abin da kike yi ba daidai ba. Sannan kuma bisa al'adan aikinmu, in muka gano wani abu, mukan yi ma mutum adalci. Akwai abin da ake kira fair hearing. Kowane wani ɗan adam a aikinmu na jarida, in yayi abu, zaka ba shi fair hearing, ka tuntuɓe shi ka ji ya aka yi. Wallahi tallahi, na rantse da wannan Kur'ani, na yi ta kiran Sheikh Bala Lau, na ba shi duk wani dama da ya kamata a ba ma mutum ya faɗi nashi side of the story ɗin. Bai ɗauki wayoyin da na yi ta buga mashi ba, bai yi replying text messages da na tura mashi ba, Wallahi tallahi an yi haka. So a babi na adalci, na yi mashi adalci tunda na tuntuɓe shi, na ba shi dama ya zo ya kare kanshi. Now, abu na gaba, na rantse da Allahn da ya halicce ni, babu wanda ya ɗauki nauyinmu mu rusa addinin Musulunci, ba aikinmu ba kenan. Abu na gaba, babu ba Yahude ko ba Nasare ko wani a Najeriya ko a wajen Najeriya da ya ɗauki nauyinmu mu tarwasa Izala. Idan akwai shi, ina addu'a albarkacin wannan Alƙur'ani, Allah kada ya bar ni in zauna lafiya. In muna yin wannan abu ne domin mu cima Izala zarafi ko mu rusa ta ko mu rusa darajar malamanmu, idan shi ne manufa, kada Allah ya bar ni in zauna lafiya albarkacin wannan Alƙur'ani izu 60 da yake hannuna. Na duk wanda zai mana adalci, in ba wannan abin kai ba, wallahi tallahi ba zan kara sauraron kowa ba, ba zan kara kallon kowa ba. Masu ashar, ku yi ta ashar, ba zan rama ba. An turo man ashariya da aka yi da yawa a kanmu, amma ya kamata ku je ku bincike wani abu. A Wikki Times ba mu taɓa yin labari ko bincike akan wani muka wallafa muka zo muka janye ba, saboda sai mun yi aikin mu bil haƙƙi da gaskiya. Ba akan Bala Lau muka fara ba, kuma na tabbata ba akan shi za mu ƙare ba. Sannan rantsuwa na gaba da zan yi, wallahi tallahi ba ni da alaƙa da jam'iyyar matasa ko na nesa ko na kusa. Na san Bulama Bukarti lokacin da nake Jami'ar Bayero, lokacin ya gama mu kuma muna shigowa. Amma a yanzu da nake magana, ni ba ni ma da number shi. So alakanta mu da ake da jam'iyyar matasa zalunci ne, munafurci ne, kuma duk wanda zai wannan abin ya tabbata bai da adalci, baya bincike. Tunda an ce in wawaye suka kawo maku zance ku bincika. Ku masu mana wa'annan zargi, masu alakanta mu da jam'iyyar matasa, ina hujjanku? In ka ce mun karɓi kwangila wajen Yahudawa, don Allah za ka je ka tsaya a gaban Allah ka ba da shaida cewa Yahudawa sun ba mu kwangila mu rusa addinin Musulunci? A ina muka yi signing contract ɗin? Wane ne ya ga maka lokacin da muka yi signing contract da Yahudawa za mu rusa addinin Musulunci? Abin da ya kamata mutane su gane shine, wallahi tallahi ba a son mu ba ne muke fitowa muke wa'annan maganganu akan malaman mu, takaici ne yake samu. Kuma mutane su fahimci wani abu, kamar yadda na faɗa, Bala Lau fa bai yi laifin ya karɓi kwangila ba, bai fa taka dokar Najeriya ba, kuma mu ba mu ce ya ci kuɗi ba. Abin da muke cewa shine ana ba ma malamai kwangiloli kuma suna karɓa, shine argument ɗinmu. Kuma moral argument da muke making shine babu yadda za a yi gwamnati ta baka kwangila a yi ma talaka mahangurɓa kuma ka fito ka tsawatar ma gwamnati. Ba ta taɓa faruwa ba, kuma ba za ta faru ba. Kuma dukkanmu mun ga yadda su marigayi Sheikh Gumi suka rayu, yadda suka guji 'yan siyasa, suka guji duniya. Wa'annan abin muna yi ne ya Allah ya tayar da ku daga bacci, kusan cewa ana kallon ku, kusan an san me kuke yi. Kuma wallahi azim, ni na faɗi wannan abin, na san cewa akwai consequences da yawa, za a iya kashe ni, za a iya targeting family ina ni, duk wannan abin bai damuna. Kullum abin da nake tunani shine na yi ma ɗan adam ɗan uwana adalci, na ba shi fair hearing, abin da nake faɗa gaskiya ne ko ƙarya nake yi, shi ya dame ni. Babban abin da ya fi damuna shine in je gaban Allah na yi ƙarya a kanka, wallahi tallahi shi yake damuna. Amma kisa, barazana, zuwa kotu bai ɗaga man hankali, bai damuna. Kuma wallahi tallahi waɗannan da kuke sa suke hawa social media suke ci mana mutunci, suke zagin mu, billahi lazi za su tunzura mu mu tona abin da mutane za su yi mamaki. Wannan abubuwa da na ambata tip of the iceberg ne, kaɗan ne cikin mai yawa akan abubuwa da muka sani game da ku, akan abubuwa da muka sani game da malamai. Na gaya muku ba daɗi muke ji mu ambaci malamai ba, saboda malamai magada annabawa ne. Amma takaicin mu shine da malamai da 'yan siyasa yanzu a Najeriya sun koma haka, sun koma peji ɗaya, sun bar talaka yake yana shan wahala. Mu shine babban takaicin mu. Babu yadda za a yi kana malamin addini mai karantarwa, gwamnati ta baka kwangila kamar yadda na faɗa, kuma ka kalli gwamnatin nan ka gaya mata gaskiya. Wallahi tallahi ba zai taɓa yiwuwa ba. Cin zarafi da ake yi wa talaka, malamin addini sun ba da gudunmawa. Muna wannan abin ne mu ankarar da ku, ku tashi daga bacci, ku koma kan abin da aka san malamai da shi, ku yi wa'azi.
Mutanen mu sun yadda da ku. Al'ummar Najeriya last hope ɗinsu shine malami. Idan malami ya lalace ya koma ɓangaren gwamnati, talaka ya shiga uku, talaka ya shiga ɗari. Abin da yake ci mana tuwo a ƙwarya kenan, yake ba mu takaici, muke jin takaici. Amma masu zagi, masu hau social media ba su yi bincike suna ta zagi, wallahi tallahi ina tausayin ku, ina tausayin ku, because number one, yawancin ku ma ba ku da ƙwarewa, ba ku ma san yadda ake bincike. Mu kuma harkar mu kenan, trainer mu kenan da aka yi mu wannan aikin. Don haka za mu yi aikin mu bil haƙƙi, babu gudu, babu ja baya, babu tsoro, wallahi tallahi. Yes, ku je ku tambaya, an kai ni kara kisa kisai da yawa a Bauchi, ina da su har guda tara. Amma ku je ku bincika, tun da muke labari mun taɓa zuwa mu bada haƙuri saboda mun yi ƙarya akan wani? Wasu da suka kai mu karan ma, billahi allazi la ilaha illa, har yanzu sun kasa ma zuwa su yi defending kansu a kotun. Kuma kullum ina faɗa, a shirye nake mu buga da su daga nan har Supreme Court, saboda na san ba zaluntan su ne ba, ba sharri na musu ba, ba ƙarya na musu ba. Don haka ba ni tsoro, babu gudu, babu ja da baya. Kullum abin da nake gaya wa mutane shine kowa da Allah yanda Allah ya shi akwai gudumawa da zai bayar saboda al'umma ta ci gaba. A matsayina na ɗan jarida, abin da na ɗauka shine aikin jarida amana ne a kaina. Aiki na shine in tabbatar ba a yi wa talaka mahan gurɓa ba. Mai mulki ban ƙyale shi ba in dai zai zalunci talaka. Malami in ya shiga rigan ɗan siyasa ana almundahana da shi, ana munamuna, wallahi tallahi ba za mu ƙyale shi ba. Kuma kamar yadda na faɗa, ban ce fa Bala Lau ya sata ba, ku fahimce ni very well. Abinda muke cewa, malam, kan kuna karɓan kwangiloli kuma kuna yi, kuma muna da hujjoji bila adadi, billahi allazi la ilaha illa huwa, muna da su, ba sharri muke maku ba. Don Allah, don Annabi, abinda nake roƙon Sheikh Bala Lau shine, kamar yadda na dafe Qur'anin nan na rantse na ce wallahi tallahi an baka kwangila, kuma na rantse na kawo misalai guda biyu da ranaku da aka biya, har payment code ɗin ina da shi, da yanda amount ɗin da ya shiga account ɗinka na kamfanin ka, everything muna da shi. Kuma wannan ɗan kaɗan ne daga cikin masu yawa da muke ganowa. Amma ku sani, ba burinmu ba ne mu fito duniya muna tona muku asiri, muna ɗan ankarar da ku ne ku san cewa an san me kuke yi, ku dawo hayyacinku, ku yi fighting wa talaka. Talakan Najeriya ku ne last hope ɗin shi, saboda ya yarda da ku. Kada ku ci amanan talaka, kar ku ci amanan ilimi da Allah ya baku. Amma ku fito ku yi ta cewa mutane a'a noma kuke, a'a kiwon kifi kuke, maganan banza ne wannan. Kuna kiwon kifi na yadda, kuna noma shinkafa duk na yadda, amma kuna karɓan kwangiloli running into hundred of millions, kuma muna da shaidu, wallahi tallahi akwai hujja. Kuma na yi rantsuwa, ni kawai abin da nake so, in ƙarya ne ka fito ka rantse da Allah ba a yi haka ba, an gama, labari ya ƙare. Kuma ni na rantse da Allah da wanda raina yake hannun shi, an yi haka, kuma na ba da instance. Abu na ƙarshe da zan yi magana a kai, in sake nanatawa, na san mabiyanku za su sake hawa social media su ɗura man ashar, a'a za a yi barazanar zuwa kotu, wane ne. Wallahi tallahi wannan duk bai damuna. Kai, in ɗauri ne na kai ɗauri, in kisa ne na kai kisa. Ku je ku bincika, billahi lazi a Najeriya da likafani nake yawo a mota na. Every single day da na fita, ban taɓa tunanin na fita yau gobe zan koma, an jima zan koma gida ba. Ba na tsoro. Kuma masu cewa wai mun gudu mun bar Najeriya, ni makaranta na zo nan, kuma nan da wata 6 zan gama zan koma. Ban taɓa guduwa na bar ƙasa na ba, da ni ake gwagwarmaya kullum ake faɗi tashi. Kuma wallahi tallahi abin da zan maku albishir shine, kashe ni ko kai ni prison ba zai taɓa zama maku maslaha ba, saboda a Najeriya kaɗai, ku je ku bincika, ina da partnerships da newsroom guda 26 cikin Najeriya kaɗai. A wajen Najeriya ina da collaborations da global newsroom guda 11. Ku je ku bincika, wannan ba ɓoyayyen abu bane, mun buga labarai akai, mun tafi conferences da yawa. Don haka mun shirya aikin nan, shi yasa muka fito muke yin shi. Wallahi tallahi kashe ni ban, in kuna so ku kashe ni babu matsala, ni kawai tsoro na in mutu akan bani da gaskiya. Amma in dai ina da gaskiya, wallahi tallahi ba zan tabbata ba, zan mutu. Ko kun kashe ni ko ba kashe ni ba, kawai ku jira lokaci, zan mutu. Kuma iya abin da za ku iya shi ne ko kawai ku kashe ni ko kuma ku sa a man ɗauri rai da rai. Ba abin da za ku iya wuce wa'annan guda biyu. Babu wani mahaluki a duniya da zai sa in wuce gaba da kabari, iya kabari za a kai ni nan, na ƙarshen abin kenan. Don Allah, don Annabi, na roƙe ku, kada ku bar ni in kwana. Kuna da iko a gwamnatance, za ku iya sa a man komai, kada ku fasa, ku yi. Wallahi tallahi, go ahead and do it. Amma ina tabbatar muku bi iznillahi ta'ala, Allah da ya yi ni, ya yi ku, yake kallo na, yake kallon ku, ya san ba sharri muke muku ba, ba neman mu ci zarafin ku muke yi ba, wallahi tallahi ya ishe ni kwanciyar hankali.